Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a cikin wannan dare na 9 ga watan 5 shekarar 2024 da muke ciki a yanzu haka. Labarai da rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka da suke iske mu jim kaɗan bayan da matakin gwamnatin Benin ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon, inda ya fito ya bayyana wa duniya cewar ya haramta wa jamhuriyar Nijar safarar ɗanyen man fetur ɗinta daga ruwan Kwatano zuwa ƙasashen duniya. Mutane dai da dama suna ganin wannan ra'ayi da kuma mataki da gwamnatin Patrice Talon ta ɗauka ba daidai ba ne, yayin da ya bayyana wa al'umma cewar laifin dai kacokan na jami'an gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ne a cikin jawaban Patrice Talon, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da su. To bayan kalamai na Patrice Talon duk dai da muke ɗauke da su a yanzu haka, za ku ji yadda al'umma suke ganin goyon bayan su ga Patrice Talon ɗin kan kalaman nashi ga gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya bayyana wa duniya cewar Patrice Talon ɗin yana ganin cewar gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta ƙi ta yadda a zauna a sasanta, a zauna a teburin sulhu, hakan ta sa ya ɗauki wannan mataki. Yayin da wasu al'umma ke goyon bayan Patrice Talon akan wannan mataki, wasu kuma na ganin wannan ba daidai ba ne, bai kamata ba. Duk dai a cikin rahotanni da labaran da muke ɗauke da su a yanzu haka, fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da na mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Nijar ɗin dai wani sabon cece-kuce ne ya kunno kai tun bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya fito ta kafofin yaɗa labarai ya jaddada matakin da ya ɗauka na hana ɗaukar ɗanyen man Nijar daga tashar Seme na ƙasar ta Benin, sakamakon abin da ya kira rufe ƙofofin tattaunawa da hukumomin Nijar suka yi kan batun buɗe iyakar ƙasa shan biyu da ma dawo da hulɗa ta tsakanin ƙasa da ƙasa. Sai dai wasu na ganin cewa kalaman na shugaban ƙasar wato ba shine gaskiyar al'amari ba. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan wata ta shugaban ƙasar ta Benin da ta shafe duk wata jita-jita da ake yi na cewa ko da gaske ne shugaban ƙasar ta Benin ne ya ce ba za a fitar da ɗanyen mai na Nijar daga tashar ruwan Seme a ƙasar ta Benin ba. Wanda ma shugaban na Benin ya ɗora laifin kacokam akan hukumomin Nijar da cewa su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da ƙasar ta Benin kan batun buɗe iyaka, inda yake cewa.
On ne peut pas dire que les échanges avec le Bénin sont interdits, que le Niger.
Ya ce, mu a ganin mu ba ta yiwu a ce duk wata hulɗa da ƙasar Benin Nijar ta hana a yi, kuma a ce wai bato zai zo a yankin ruwan Benin ya ɗauki ɗanyen mai na Nijar, ai hakan bai yi ba. Amma mu ƙofofinmu har yanzu a buɗe suke, yanzu komai na a hannunsu domin su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da mu. Sun ƙi manyan motocin Nijar su shiga Benin, sun ƙi 'yan kasuwar Nijar su yi amfani da tashar ruwan Kwatano. To kenan ya kamata su yarda cewa ita ma tashar ruwan Seme ta ƙasar Benin ba za su yi amfani da ita ba wajen fitar da ɗanyen mai na Nijar ba. Har yanzu a hukumance Nijar bata tuntuɓe mu ba kan dalilanta na ci gaba da rufe iyakokinta. Kuma ko wannan batu na ɗaukan mai, hukumomin China ne suka sanar da mu ba Nijar ba. Hakan kuma bai dace ba.
Il y a des prestataires privés, non?
Waɗannan kalamai na shugaban ƙasa ta Benin Patrice Talon kalamai ne da suka tarar da wasu na 'yan ƙasar ta Nijar da ke cewa wai dan menene hukumomin na Nijar da na Benin ba za su zauna su tattauna ba, inda ma wasu suke ganin cewa ya kyauta Nijar ɗin ta buɗe iyakarta da Benin kamar yadda ita Benin ɗin ta yi, in ya so ita Nijar ɗin ta saka duk matakan tsaro da ya kamata ko don samun walwala tsakanin al'ummomin ƙasashen da kuma sauƙin zirga-zirga. Sai dai da yake magana kan wannan batu na shugaban ƙasar ta Benin, Malam Kabiru Isa, wani mai sharhi kan harkokin tsaro da kuma dimokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Nijar, ya ce shi a ganin shi batu ne ake ciki na idan maye ya manta shi mai ɗa yana tuni tsakanin hukumomin Nijar da shugaban ƙasar Benin.
Shi Patrice Talon lokacin da al'amurra sun ka faru na ƙasar shi da kan shi ya kowa zaƙewa ki domin shiga cewa an zaka an halakar da magabata waɗannan namu na ƙasa, kuma an rogazar da ƙasarmu domin biyan buƙatar aminansu. A yanzu kuma idan yana son ya nuna ma duniya cewa lalle hukumomi na Nijar na Abbas a shirya ko a zama a wani zama wanda dangance da haka, wannan magana tashi ba gaskiya ne kuma ba ta da tushe ko guda, zance na shi irin na 'yan matan amarya.
Mutane da dama dai sun bayyana nasu ra'ayi Waɗanda suke ganin cewa ya kyautu a zauna a tattauna tsakanin hukumomin na Nijar da kuma na Benin, duk kuwa da cewa da dama sun kiya ɗauki muryoyinsu. Amma da yake magana, Omar Rigo, wani ɗan jarida mai zaman kanshi, ya ce idan har batun da shugaban ƙasar Benin ya faɗa gaskiya ne, to fa sun fi su gaskiya.
Saboda ita ƙasa ba a ramuwar gayya, amfanin 'yan ƙasa ake dibawa. Kowanne shugaba babu abin da yake nema nashi, na 'yan ƙasar shi ne yake nema. To su da kansu suka fara cewa a lokacin da sai da yawo ta ce a liƙe iyakoki, sun yi kuskure, sun liƙe iyakokin su su Benin, suka nemi ƙasar Nijar gawara. Ya kamata su gawarta. To amma sai kun mini kaza, kun mini kaza, kun mini kaza, za mu ci gaba da gudanar da aiki.
Nan dai dole sai an zamana.
Sai dole sai an zamana.
Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa hukumomin Nijar ba su fito suka ce ufan ba kan waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ba. Abin jira gani dai shine matakin da su magabatan na Nijar za su ɗauka a nan gaba. Ganin cewa yuka da nama na cikin hannunsu kamar yadda shugaban na Benin ya ambata. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan kaɗan daga cikin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana, cikin wannan tasha tamu mai albarka, kamar yadda kuka ji dangane da dambaruwar da ta faro asali tun bayan da Patrice Talon ya fito ya bayyana wa duniya cewar ya haramta wa jamhuriyar Nijar safarar ɗanyen man fetur ɗinta daga ruwan Kwatano zuwa ƙasashen duniya. Wannan lamari dai a cikin wannan mako ya fara tada zaune tsaye yayin da ya fara tada hargitsi, inda ya bayyana wa duniya a cikin kalamansa shi Patrice Talon ɗin laifin gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani ne, inda ya buɗe bodarsa zuwa jamhuriyar Nijar ɗin. Daga baya kuma gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta ƙi amincewa ta buɗe bodarta zuwa Benin ɗin. Har kawo yanzu dai ba su zo sun zauna an yi maslaha ba, kamar yadda kuka ji a jawaban shi kansa shugaban ƙasar Benin ɗin Patrice Talon. A kuma ɓangare guda dai al'umma na ganin cewar wannan rikici ne ya ɓallo ba da jamhuriyar Nijar ba da gwamnatin China, bisa yadda aka yi yarjejeniya kan fita da man fetur ɗin na zuwa ƙasashen duniya. Tuni dai aka samu yarjejeniya tun a shekarun baya tsakanin jamhuriyar Nijar, gwamnatin China da kuma Patrice Talon ɗin. Sai gashi a yanzu haka ya karya alkawari yayin da ya bayani. Wasu kuma suna ganin cewar bayanin Patrice Talon in dai gaskiya ne, to tabbas gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ita ce da laifi, domin ta ƙi ta zauna a yi maslaha a cikin wannan mataki na sasantawa domin ci gaba da hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. To ala ayi halin dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin jin ta bakin hukumomin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin dangane da wannan lamari, ko me za su ce akan wannan mataki na gwamnatin Benin ɗin, kamar yadda Patrice Talon ya fito ya bayyana wa duniya ga dalilansa. To za mu jira, za mu raka, kuma za mu ci gaba da bibiya domin kawo muku rahotanni akan abin da gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani za ta ce da zarar ta fito ta mai da martani. Muna nan za mu kawo muku jawabin kamar yadda muka kawo muku wannan jawabi. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.